Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike ta neman sirri na mallakar miji, albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi da yardar Allah. Wata matar auren za ka ga tana da miji, amma kuma mijinta baya kyautata mata, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Amma kuma idan ya fita waje zai taya wa'yansu kyaututtuka da abubuwa, amma ke ɗin ya bar ki babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. Kuma alhali mijin naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samun kuɗi. To in har kina so ki mallake mijin nan naki saboda ya riƙa miki dukkan abin da kike so, to ki amfani da wannan sirrin insha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Dukkan mace matar aure da kike da miji amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Alhali kuma mijin nan naki yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai, amma kuma baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. To in har kina so ki mallake mijin nan naki ta yanda zai riƙa sakar miki hannu, ta yanda dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake shi, zai riƙa kyautata miki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki ba tare da wani gardama ba insha Allahu ta'ala. Wata macen kuma za ka ga idan namijinta yawan faɗa suke, faɗan yau daban na gobe daban na jibi daban na gata daban. Don har kina so ki daidaita ke da mijinsa ku zauna lafiya lafiya, ki wannan sirrin. Wata macen kuma za ka ga a'a, saboda mijinta ya ƙara aure gabaki ɗaya ya watsar da ita ya koma kan amaryar. Don har kina so ya dawo gare ki, ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Wannan sirri in dai mace matar aure kina da miji, mijinki amma kuma baya kyautata miki, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu baya baki, daga abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. To ki amfani da wannan sirrin, za ki mallake shi, zai zama a tafin hannunki. Dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki ba tare da wani gardama ba insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin yanda ake yin sa shi ne, idan mace matar aure kina so zaki wannan sirrin, da farko za ki samu farar takarda, za ki samu tawada, sannan kuma za ki samu itace na lalle. Idan kika samu itacen lallen nan, to za ki zo za ki feƙe shi ya zama alƙalami.
Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki rubuta shi a jikin farar takarda. Za ki ga an buɗe mimun ɗin nan, to ke ma za ki buɗa ta kamar haka. Za ki saka ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. Ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. To bayan kin saka wannan takarda sai ki naɗe ta sai ta zama laya. Idan kin naɗe ta ta zama layan nan, to za ki ajiye ta ne sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n dare nan yayi, to za ki tashi sai ki yi alwala. Idan kin yi alwalan nan, za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kin ɗaura sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin la yastakhlifannahum." Da niyyar Allah mijina wane Allah ka mallaka mun shi. Allah dukkan abin da na tambaye shi, dukkan abin da na nema wajensa Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. To za ki yi wuridin la yastakhlifannahum kullum 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samu zakaru guda uku manya sai ki yanka sai ki sadaka. In dai kin yi wannan akan mijinki za ki sha mamaki da yardar Allah.